Makarantar firamare ta Gawe an assasa ta ne tun 1976, sai dai sama da shekaru 40 kenan suke fama da rashin ingantaccen azuzuwan karatu.
Nan primary school da ke garin Gawi kenan a ƙaramar hukumar Fufore a jihar Adamawa, inda ake da ƙarancin ajujuwa.
Ba aji, ba benci, a ƙarƙashin itace muke zama. Lokacin damuna yaranmu ba su iya zuwa, don ko sun zo ma ba inda za su zauna. Muna fuskantar matsaloli, sai dai su zauna in ruwa ya ƙare sai su zo mu zauna gindin itacen ko kuma a baranda mu koyar da su.
Wannan matsala da makarantar ke fuskanta ba ga malamai kaɗai ke ciwo tuwo a ƙwarya, har da su ma ɗalibai.
Da damuna in za a yi ruwa sai mun je gida, kamar yanzu lokacin sanyi. Sabida haka muna samun karatu yana ci baya.
Kowane mataki al'umma ke ɗauka ganin yadda girman matsalar take?
Ba mu da ajujuwa isasshe domin akwai matsala. Mu muka haɗa kuɗinmu, community, muka gina makarantar tabo. Waɗansu yara kuma yanzu suna waje, a waje a gindin bishiya suke karatu.
Ganin cewa gwamnati ne kaɗai ke da hakkin samarwa al'umma ingantaccen ilimi, hakan ya sa na yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren ma'aikatar ilimi na jihar Adamawa, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba. Masani a fannin ilimi ya yi tsokaci a kan batun da ma matakin da ya kamata mahukunta su ɗauka.
Akwai buƙatan gwamnati ta tashi tsaye, ta tsayi na daka domin gyara azuzuwa da kuma samar da kayan aiki na ba da ilimi, musamman a yankunan karkara. Wannan shine zai ba da daidaito kamar yadda ƙuduri na huɗu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato muradun ci gaba wanda ake kira SDGs a turance, ya nuna. Duk ƙasa da ba za ta iya ba wa 'yan ƙasanta ilimi mai inganci ba, to kaga ba za a iya auna ta a matsayin ƙasa wacce ta ci gaba ba.